Akwai irin mutanen nan da suke jin cewa su wai wasu na musamman ne a wurin Allah, musamman sufaye 'yan baɗiniya waɗanda suke gani cewa babu wani abu na farilla da ya zama dole dole a yi. Su sun kai matsayin da ba dole sai sun yi sallah ba. To duk wanda ya ji cewa sallah ba dole ba ne a kansa ko a kan wani ko shi waye, to wannan mutum ya zama kafiri. Ko da annabi ne kai tsammani yana sallah ne kawai amma ba dole ba ne a kansa yake yi, ka zama kafiri. Sallah dole ne akan kowa, kuma duk wanda bai yi sallah ba kafiri ne. Duk wanda bai yarda sallah dole ba ne arni ne. Ina fata an fahimta. Da haka duk wanda ya yaudari kansa ya ɗauka akwai hanyar da zai shiga aljanna ba tare da ya yi sallah ba, wallahi yana yaudarar kansa ne. Shi yasa wani aka ji shi yana yabon wai malaminsa, wai malaminsa waliyi ne. Shine ya zo yana faɗan karamomin shehinsa. Sai ce wa min karamatihi radiyallahu anhu annahu kana la yusalli. Shi yana daga cikin karamominsa shi ko sallah ma baya yi, so da ya wuce wurin. Malamin mu Abdul Karim Al-Khudair a wajen daidai wannan karatun a daidai wannan gabar sai ke cewa fa idza kana hadha radiyallahu anhu faman la'natullahi alai. Sace idan wannan shine radiyallahu anhu, to waye kuma zaka ce Allah ya tsine masa? Lokacin da nake karatu a Malaysia, akwai wani daga kudancin Najeriya da muka yi aji tare da shi lokacin masters, baya sallah. Mun zo za mu je sallah, in ce masa wane ka zo mu je mu yi sallah mana, sunansa Kazim, ce zo mu je mu yi sallah mana. Ya ce ok ina zuwa, ku je ku yi. A'a, kullum sai ce ina zuwa, sai in ga bai yi ba. Sai ranar na ce masa wai Kazim ni kana yin sallah kuwa? Ya ce no, I don't do it. Na ce me yasa? Sai ce ai shi shehi ya roƙa masa. Uqsimu billahi alazim haka ya gaya mu. Ya ce shehi ya ce masa ba sai ya yi ba shi wannan abubuwan duka ya bar su kawai, ba dai aljanna ba ne in ya je ya bashi lamuni. Ce shehi ya mashi garanti. To akwai batan da ta wuce wannan? Wannan baki da baki ne aka yi da ni, ba labari aka bani ba. Saboda haka ba batan da ta wuce mutum ya ɗauka wai sallah ba dole ba ne a kansa ko a kan wani. Duk wanda ya ɗauka haka wallahi tallahi kalma ɗaya kafiri ne shi. To malamai sun yi saɓani akan idan kuma mutum ya bar sallah da gangan, ba wai don ya ce sallah ba dole ba ne a kansa ko akan wani, shin shi kuma menene hukuncinsa? Galibin sahabbai dai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai sun ce kafiri ne. Waɗansu malamai ma kamar Ibnul Qayyim, kamar Imam Shaukani da sauransu sun ce ijma'in sahabbai ne akan wannan. Ba wani sahabi da yake sako-sako ya ce kai in dai ba wani musu da ita yake yi ba kaza kaza, a'a in dai baka sallah kawai kai kafiri ne. Sun dogara ne da hadisin da al-Imamu at-Tirmidhi da al-Hakim suka ruwaito daga Abdullahi ibn Shaqiq, ya ce mu taron sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani aiki daga cikin ayyukan musulunci da muka ɗauka a matsayin idan ka bar shi ka kafirta sai sallah. Ibn Hazm al-Andalusi a cikin al-Muhalla bil Athar da kuma littafinsa al-Fisal yake cewa, ya ce mun samu riwaya daga Umar dan Khattab, mun samu riwaya daga Mu'adh dan Jabal, mun samu riwaya daga Abdullah ibn Mas'ud. Ya ce kai mun samu riwayoyi daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 17. Mun samu riwayoyi daga tabi'ai, mun samu riwayoyi daga waɗanda suka biyo bayan su. Anna man taraka salata fardin amidan, cewa duk wanda ya bar sallar farilla da gangan, zakiran ba mantuwa ba, hatta ya khruja waqtuha, yana nan yana nan yana nan har lokacin ta fita da gangan ya kiya tashi yayi sallah, fa innahu kafirun, wannan kafiri ne murtaddun, yayi ridda. In kana so ka gane misalin wannan shine, duk mutumin da Sallar asuba, don ita ce tafi kowace sallah rashin lokaci mai yawa. Yana ji yana gani aka kira sallar asuba, yana kwance ko yana zaune, yana wata harkar ta duniya, ko yana so ya ji daɗin bacci. Ba wai baccin yake yi ba, ya farka, ya ji an kira sallah, ya ga agogonsa, ya tsaya awa ɗaya, ya tsaya ƙarfe 5, ƙarfe 6, har rana ta fito yana zaune bai yi sallah ba. Ranar tana fitowa shi kuma yana zama kafiri. Shine ma'anar wannan, in dai da gangan ne. Wannan malamai suka ce ijma'in sahabban manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim ya ƙara da hadisin, ya ƙara da athar ɗin Umar ɗan Khattab lokacin da aka zo aka kama masa hari aka soke shi da wuka, wanda sanadiyar ajalinsa kenan. Ana cikin sallah ne wani ya zo ya farɗe shi da wuka, shi kuma ya kashe kansa. To wannan raunin da aka yi wa Umar ya yi munin da ya zama yana farke shi sai daga baya faɗi ya suma. To yana farfadowa an kewaye shi an cika, yana farfadowa sai tashi sai ce hal sallan nas, shin mutane sun gama sallan nan? Sai ya tuno cewa sallah fada yake yi, sai ce an yi sallah kuwa? Aka ce an gama sallah. Sai ce to madalla, fa innahu la hadda fil Islami liman lam yusalli, domin babu rabo a musulunci ga wanda bai yi sallah ba. Ba fatan mutuwarsa ko ta rayuwarsa yake yi ba, an yi sallah, an karisa sallan nan. Sabai haka suka ɗauki sallah fa. Kuma yana ɗaya daga cikin wasiyan Annabi sallama na ƙarshe zai bar duniya, yana gaya wa al'ummarsa as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum, ina jan kunnen ku akan sallah. Shi yasa malamai ke cewa babu rabon da ya rage a musulunci ga wanda baya sallah. Al'a'immatul arba'a sun yi saɓani akan fassarar ma'anar man taraka hafaƙar kafar, wanda ya barta ya kafurta. Shin wanda ya barta alhali yana inkarin wajabcinta, ko kuma wanda ya barta da gangan haka kawai don kasala, ko kuma duka biyun? Fahimtar a'imma guda huɗu, Abu Hanifa da Malik da Shafi'i, shine ana nufin wanda ya barta alhali yana musunta, bai yarda da cewa dole ba ne, shine ya zama kafir ya fita a musulunci. Amma wanda ya barta don kasala kawai ba za a ce ya kafirta ba, sai dai ya yi kufurin duna kufur. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani wuri yakan yi amfani da kalmar kafirci, amma ba yana nufin fita a musulunci ba. Amma Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce a'a, ya kafirta ne kafirta na fita daga musulunci, kuma za a kashe shi ne a matsayin yayi ridda. Su duka sun ce za a kashe shi, amma su a wurinsu za a kashe shi ne a matsayin haddi. In banda Abu Hanifa za ce shi ba kashe shi za a yi ba, a ɗaure shi, kar a sake shi, a masa ɗaurin rai da rai sai ran da ya fara sallah kafin a fito da shi. In bai fito ba to a ta barin sa har ya mutu a can. Ina fata an fahimta. Su malamai jumhur da suka ce ba kafirta yayi ba, suka ce asalin abin da zai iya sa a ce ka bar musulunci kwata-kwata, to wannan fa shine tauhidi a rasa shi. Amma in dai akwai tauhidi to ko baka sallah kai musulmi ne, sai dai in kai musun sallan shine ka fita a musulunci. Amma in dai ka yadda sallah farilla ce, kai dai kawai kasalar ka ce da tsiyarka shi yasa baka yi sallah ba ko baka sallah, wannan baka fita a musulunci gaba ɗaya ba, kana bakin gaba ne. Babban dalilin su shine Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wanda yayi shirka Allah ba zai gafarta ba, amma abin da ke ƙasa da shirka Allah zai gafarta. Da barin sallah da shirka wanne ne yafi girma? Shirka. Shi yasa sai Allah ya ce na ƙasa da haka, sai suka ce sallah ma tana ƙasa da haka. Kuna fahimta? Sannan suka ƙara da cewa wato idan mutum ya zo mutuwa, kar Kalmar shahada ita ce babban abin da ake nema a wurinsa, ko da bai taɓa musulunci ba. Ana bashi kalmar shahada sai ya mutu, ko da bai taɓa sallah ba, zai iya zuwa aljanna. Baka sallah ba ta zama dole sai ita ke determining kai musulmi ko kai ba musulmi ba. Da kuma sauran dalilansu. Su kuma sauran malaman suka ce a'a, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Baya kore cewa wanda ya bar sallah ya kafirta. Saboda a cikin wannan hadisin da muka karanta na Imran ibn Husayn, aina Buraida ibn al-Husayb, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato ko kuma hadisin Jabir, a abin nan, menene abin nan, bainal abdi wa bainal shirki wal kufr, sai sa shirka da kafirci shi ma duk barin sallah. Sai suka ce ai wanda duk ya bar sallah ya yi shirka da Allah ne, don abin da ya hana shi sallar ya mai da shi daidai da Ubangiji ne. Shi yasa ga ba zai bauta wa Ubangiji ba, gare bauta wa wancan abun, ko duniya ko son ransa. Shikenan, duk wanda ya bauta wa son ransa ya ki sallah, ya yi shirka da Allah ta hanyar yin wancan abun. Don haka shi ma inna la yaghfiru an yushraka bihi. Sannan suka kafa dalili da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan suka tuba, suka yi sallah, suka ba da zakka, sun zama ƴan uwanku a addini. Kenan idan ba su tuba sun fara sallah ba fa, su ba ƴan uwanku ba ne a addini, ashe kafirci ne. Da kuma waɗannan hadisan da suke cikin wannan babin.